السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan uwa, barkanmu da haɗuwa a wannan wuri, Masjidul Muhajirin da yake a nan Niyami, babban birnin Jamhuriyar Nijar, wanda kuma mun haɗu ne a nan sanadiyar gabatar da wata nasiha, waɗansu nasihohi game da maudu'i da aka bani in gabatar da karatu a kansa, wanda shine dauru shabab fi nashri da'wati islamiyya. Ma'ana, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, cewa ana iya cewa rawar da matasa za su taka a ɓangaren yaɗa da'awa ta addinin Musulunci. To ya an ce rawar da matasa za su taka ga Bahaushe, ba wai ana nufin irin waccan rawa wadda ake kiɗi ba. Kuma ana iya cewa gudunmuwar da matasa za su bayar a ɓangare ko abin da ya shafi yaɗa da'awa ta addinin Musulunci, ko kuma tallafi da ƙoƙari wanda da jajircewar da matasa za su kawo wajen yaɗa da'awa ta addinin Musulunci. Wannan maudu'i, kafin mu shiga cikin karatu, za mu ɗan karkasa nuka cikin shi. Abu na farko, shi kan shi unwanin, ma'ana wanga abin da aka faɗa na maudu'i, dauru ashabab fi nashri da'watil islamiyya, a ɗan yi bayanin shi, asalin kalimominsa a larabce, a san daga inda suka samo asali ba tare da an faɗaɗa bayani ba. Yana daga cikin abin da kullum ina kira zuwa ga ɗalibai 'yan uwana a matsayina na ɗalibi da kuma malamai, lokacin da za ka gabatar da wani maudu'i ko wata muhadara ko khutba ko darasi, yana da kyau abin da za a tattauna a kan shi mutane su san shi da kyau, domin shi ne ƙofa. Ka zo baka faɗi maudu'in da za ka bayani kansa ba, da wanda ya zo farkon wa'azi, da wanda ya zo tsakiya, da wanda ya zo ƙarshe, duk ɗai, ba wanda ya san daga ina aka tashi kuma ina za a tsaya. Abu na biyu, idan ka zo ka faɗi maudu'i amma baka tattauna akan asalin kalmominsa ba, za ka iya barin baya da kura, saboda wasu kalmomin suna buƙatar a tantance ma ɗalibin ilimi su ya san su. Nukta ta biyu shine cewa muhimmancin wannan rayuwa ta ƙuruciya, tunda za a yi bayani ne akan matasa, muhimmancin wannan marhala a rayuwar ɗan adam. Abu na biyu kuma, wato cikin wannan na biyu ɗin, muhimmancin wato wannan marhala ta ƙuruciya da kuma hatsarin da take tattare da shi da kuma alaƙarta da gaɓoɓin ɗan adam. Sannan kuma nukta ta uku wadda za mu je a kanta, sai mu kasa irin gudunmuwar da matasa za su iya kawowa a ɓangarori daban-daban, wanda ba sai mun faɗaɗa ba saboda yanayi na lokaci. Sai mu zo su ma matasan mu karkasa su gida biyu. Bayan mun kasa su gida biyu, to kuma kashin guda sai mu sake kasa shi biyu, sai zaman to an kasa biyu, to gudan kuma ya kasu biyu. Muna ganewa ko? To daga nan kuma insha Allah ta'ala sai mu jaburki game da wannan darasin namu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Kalima ta dauru da ita za mu fara, ta samo asali ne daga dara ya duru, shine abu ya kewaya. Shi yasa ake cewa dara ya duru dawaranan. Shi yasa Laraba suke cewa wa dara zamanu bi dauratihi. To ya ka ce abu ya kewaya, kaga nan in mun ka ce rawar da matasa za su taka, ai asalin rawa da Larabci shine ar-raqsu, amma ba a Larabci baka cewa raqsu, a'a, nan sai dai ka ce dauru.
To me yasa an ka sanya ma wannan abin dauru, matsayin gudunmuwar da matasa za su kawo? Saboda ita rayuwa wasu suna yin ta ne, wasu su tafi, wasu su zo. To lokacin da kai kake a raye, ma'ana kenan dauro ɗinka ya zo, lokacinka ya zo, damar ka ta zo wadda za ka iya wani abu. Domin lokacin da baka zo a duniya ba, ba dauro ɗinka ba ne. Lokacin da kan mutu ba dauro ɗinka ba ne. Lokacin da a dauro ɗinka, lokacin da ka zo a duniya. Shi yasa aka kira shi dauru. Dauru shabab, kalima ta ashabab tana nufin matasa majiya ƙarfi, in ji waɗansu. Asalin wannan kalima wato ta samo asali ne daga fi'li thulathi shabba. In an ka ce shabba ya shubbu, sai a ce shabiban wa shabibatan, an gane ko? Sannan kuma wa shabuban wa shababan. Almuhimmu, in an ce shabba da larabci yana nufin hasuwar wuta, tawaqqudun na wuta ta tashi tana ci bal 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 bal, ko a'a an kunna wuta. Wa tadullu ala alharaka wan nashat. Kalima ce wadda tana nufin haraka, motsi kenan, da nashat, kwazo da ƙoƙari. To daga nan an ka cirato sunan ashabu, matashi, saboda yadda wuta take hasuwa tana tashi rigirigi, haka ne ƙarfin jikinsa yake kamawa. Mun gane wannan kenan. Ashabab jam'i ne na ashabu, kuma ana cewa ashubban. Sai dai sai kayi hattara, akwai shaba yashibu sha'ibun, sai a ce shuyabun wa shiban, nan kuma yana nufin tsofaffi, tsohi ana kiransu shuyyab. To kaga akwai bambanci tsakanin shaba ya shibu da shaba da shabba ya shubbu. Zakariya yake cewa rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba, yayi hurhura. Kalima ce da ta samo asali daga cuɗanya, domin farin gashi ba lokaci guda yake fitowa ba ya cika mutum kai. Yau da gobe ne, ɗaya, biyu, uku, huɗu, wata rana sai kaga abin ya gami. To sai an kai amfani da wannan kalima. Na fata an fahimce ni. Duk da yake ikhtilati shaba ya shubu ake cewa. To don haka ismul fa'il na tsuwa sha'ibun, shi ko wancan shabun. Ɗalibin ilimi in bai bambanta kalimomi, matsalar da za a samu sai ya ɗauko wannan ya haɗa da wannan. Kaga shabun matashi, sha'ibun tsoho. In baka san bambanci, wata rana duk sai ka buga kai musu fassara ɗaya, akwai matsala. Ala ayyati hal, kun ji asalin kalima ta matasa ta samo daga haɓaka abu da tashinsa rigirigi. Fi nashri da'watil islamiyya kenan, gudunmuwar da matasa za su bayar wajen yada da'awa ta addinin musulunci. Da'awa yana daga cikin abin da ɗaliban ilmi idan sun ji an ce da'awa sai su ce ai da'awa kawai alkhairi ne, ba gaskiya ba ne. In an ka ce da'awa mutlaqan, tana iya zamantowa ta alkhairi, tana iya zamantowa mi sharri. Kamar yadda in an ka ce huda, ina ne huda? Shari'a. Mu abin da mun ka ɗauka don in an ka ce huda alkhairi ne, ba gaskiya ba ne. Akwai kalimomin da in aka faɗe su mutlaƙan ba sa nufin alkhairi, sai an taƙaita su ko sai an ƙayyade su. Wani in ya ji wannan magana sai ce kai, wagga magana ni ban yarda da ita ba. Yanzu malam a ce da'awa kuma ka ce wai ba alkhairi take nufi ba? Muku mun samu ce da'awa da'awa, a'a, da'awa kala kala ce. Mun gane ko? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar. Akwai shugabannin da suke kira zuwa ga mi? Wannan da'awa mai kyau ce ko ba ka nan ba ne? To ka gani, kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila azabis sa'ir. Kaga yahdihi yana shiryar da shi ila mi? Azabis sa'ir, zuwa ga azaba ta wuta. Wannan huda shiriya ce mai kyau.
Uhshuru alladhina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun min dunillahi fahduhum ila siratil jahim. A shiryar da su hanyar jahannama. Wannan shirya huda mai kyau ce? La. Shi yasa ɗaliban ilmi, idan kuka ji malamai suna magana, malami ya faɗi magana, kada ka ce kuskure ne ko ƙarya ne. Abin da ya kamata ka yi ƙoƙari ku tattauna da shi ya baka hujjoji da dalilai. Idan ba haka ba, za ka afka kanka cikin matsaloli, domin tana yiwa ba kuskure ya yi ba, kuma musamman an kafa ma kyamara ka nuna kuskure ne, an kawo dalilai kuma abin ya bayyana ba kuskure ba ne. Kaga ƙarshe sai ka koma kame kame. Shaidan ya ce ma tun da duniya ta riga ta jiya, dan samu tawilin da za ka yi. To tun farko da kun tattauna kafin ka ce yayi kuskure, da ka huta. Don haka kalima ta da'awa ba kullum take nufin alkhairi ba, ga nassi na Alqur'ani. An gane ko? Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kaga wagga da'awa ba mai kyau bace. Sannan kuma huda ba kullum take nufin alkhairi ba, wanda babi ne mai faɗi, ba na son in shiga cikin shi. Shi yasa an ka ce fi nashri da'watil islamiyya. To kaga islamiyya ita ce mai kyau, kira zuwa ga addinin musulunci. Ma'ana kenan nashr tana nufin yaɗawa, abin da an ka yaɗa shi. An gane ko? Cikin Alkur'ani wannan kalima ta zo wurare daban-daban, ba sai mun abin nan ba. Shi yasa ma yaɗa labarai ake cewa nashratul akhbar, yaɗa labarai. Abu na biyu wanda za mu zo a kan shi shine ita ƙuruciya. An gane ko? Tana da waɗansu abubuwa guda uku da yake so in tattauna a kanta. Abu na farko, mun ka ce rayuwa ta ƙuruciya tana da khutura, akwai hatsari ga wannan lokaci a rayuwar ɗan adam. A farko tana da ahammiya, muhimmanci. Na biyu tana da khutura, haɗari. Na uku, rayuwa ta ƙuruciya tana da alaƙa da gaban ɗan adam, alaƙa guda uku. To waɗanda su ne za mu yi bayani kansu. Ahammiya, menene muhimmancin rayuwar matasa? In muka dubi matasa, kalima ce wadda ta samo asali daga tashi, sai Bahaushe ce matasa, kenan waɗanda sun taso, ba wai ka tashi daga bacci ba, a'a, mutane masu tasowa, ƙarfinsu yana kamawa, shi ne abin da ake nufi. Muna gane wannan? To kenan wannan rayuwa tana da muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam, ko in ce wannan marhala mataki ne na rayuwa wanda yana da muhimmanci game da rayuwar ɗan adam. Shi yasa duk al'ummar da take son ta ci nasara sai ta kula da matasa. Duk al'ummar da take son ta kai ga gaci sai ta kula da mi? Da matasa. Duk lokacin da ba a kula da matasa ba na baya, kusan suna cewa 'yan baya, to bari ba mu amfani da wannan mu ce na baya wanda za su zo baya, to al'umma ta riga ta lalace. Shi yasa Turawa da maƙiyanmu ba su damu da mu ba a yanzu. Duk mutumin da ya kai shekara 40, 45, 50, 60, ba ruwan Turawa da shi. Kun san abin da yasa? Saboda mai shekara 40, 45, 50, 60, abin da ya rayu a kan shi yana da wahala ya bashi. Man shabba ala shay'in shaba alaihi, wa man shaba ala shay'in mata alaihi, wa man mata ala shay'in bu'itha alaihi. Man shabba, fi'ilinmu ya dawo, wanda ya tashi akan wani abu, to shaba alaihi, zai tsufa akan shi. Wannan ana magana galibin mutane fa. Wa man shaba ala shay'in, wanda ya girma akan wani abu, to mata alaihi, akan shi zai mutu, shi ma galibi. Wa man mata ala shay'in, wanda ya mutu akan abu, bu'itha alaihi, akan shi za a tayar da shi. Ko ba haka nan ba ne? To Turawa ba ruwansu da mu masu shekara 45, 60, 50, saboda tsoho galibin mutum in shekarun shi suka yi nisa ba ruwan shi yanzu da wasu harkoki na hayaniya, ya fuskanci lahira ne.
Shi yasa coci-coci da kuka ana yi a yanzu, kun ga Nijar an ce 99% musulman, kashi 99 musulmi. To cocin da ake yi masu, wa ake yi masu? Sun yi yawa. To amma me yasa? Saboda suna ganin cewa